Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel ga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Cikin ikon Allah, yau za mu ɗauko ne wani darasi na hanyoyin gamsar da miji. Hanyoyin da zaki gamsar da mijinki a yanayi na study, kamar case study da aka yi akan maza. Me ne yake burge ɗa namiji? Me ne zaki ki zauna lafiya da ɗa namiji, ko wane ne kuwa, ko talaka ko mai kuɗi? Yawanci abin da suka fi tarayya a kai, za a iya samu maza daban-daban misali, amma da yawanci abin da maza suka yi tarayya a kai shi za mu yi magana a kai. A matsayin ki na ƴa mace ke kuma Allah subhanahu wataala ya miki baiwa daban-daban, ya miki baiwa kamar yadda malama ta ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah daga ayoyin sai ya halicci mace daga cikin mijinta domin su zauna, wannan mata ta ɗebe wa namijin kewa. Majority namiji yana samun nutsuwa ne da mace, yana samun nutsuwa ne da ƴa mace. Muna ganewa? Duk da Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa misal ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Wannan kyautatawan da namiji yake so a masa, mace ma tana buƙatar wannan kyautatawan. Shi yasa ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ai zamantakewa da su da kyakkyawan halayya, ko kuma a zauna da su with good faith, with good intention, a zauna da mata with that. Mun gane wannan? Kowa yana buƙatar kyautatawa, domin Allah ya ce wa karamna bani adam. Kowa yana buƙatar kyautatawa a rayuwa. Babu yadda zaka ka zauna da mutum ba a kyautata masa ba kuma ka zauna lafiya. Amma akwai wani abu, ke ba za ki taba samun kyautatuwa a wurin ɗan namiji ba sai kin yi wannan shimfiɗin da zai taka ya samu wannan kololuwan tukuna, sai ki kawai ya zame miki bawa. Muna ganewa? Namiji ba zai taba zama miki bawa ba sai kin zame masa baiwa. Kuma alhamdulillah, nan majalisin ilimi ne. Akwai abubuwan da in ka je majalisin ilimi zaka gaya wa mata su fahimta. Akwai wata wanda kika je ba majalisin ilimi ba ne, duk yadda kike ba za ta gane ba. Wata yanzu tana nan, abin da ya dame ta shine feminism. Ita ba Allah ba ne a gabanta, ba Allah ba ne a gabanta. Abin da yake gabanta shine yanci na banza da wofi, yanci na banza da wofi. Tana gani a'a, tana so ta zama Bayahudiya, tana so ta zama Banasariya, tana so a ganta yau, a ganta tsirara, a ganta lalatacciya, a ganta tana da yanci ta fita cikin maza ta yi abin da ta ga dama. Ke ku a matsayin ki na ɗaliban ilimi wanda kike so ki tsira daga duniya har kiyama, wanda kin san Allah, kin san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san abin da ya kawo ki duniya, kin san nutsuwan da ya kawo ki duniya, kin san tsiran da kike nema, kin sani cewa baki zo duniya don sharholiya ba, kin zo duniya ne domin ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki san me kike ciki. Wannan shine abin da nake so ki gane, ki gane bambanci. Akwai mata, akwai muna mata a rayuwa, akwai mata, akwai muna mata. Kuma when we start talking about women, idan muna maganar mata, ba muna magana ba ne kawai akan mace da kika zauna, muna maganar mata masu kuɗi ko waye. Duk inda kike, babu ruwan Allah, babu ruwan Allah. In dai har zaki bi Allah, ki bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kare mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, ki sani cewa auren da kike kina neman aljanna ne da shi. Wannan shine abin da that matters to you. Yau cikin abin da ya kamata ki sani a matsayin ki na mace, a matsayin ki na mace, wannan murya da Allah subhanahu wataala ya yi miki, ba wai kawai an miki murya ne haka ba, murya yana da hikima a ciki. Muna ganewa? Hanyoyin gamsar da miji, shi murya yana da akwai hikima a cikin murya. Muryar nan ba akwai hikima a ciki. Shi yasa wasu malaman ma kwata suke cewa muryar mace al'aura ne, wanda abu mafi inganci wanda malamai suka fi rinjaye akai shine akwai muryar mace wanda yake al'aura, akwai muryar mace wanda baya al'aura. Domin muryar mace da yake al'aura, daga zaran ta yi magana da shi, zai ɗauke wa duk wani namijin duniya, musamman wanda yake respecting din murya. Akwai abin da yake iya ɗauke wani hankali, akwai wanda ba iya ɗauke wani. Amma dai in dai kika yi amfani da muryar ki ta al'aura, zai ɗauke wa mijinki hankali, musamman mijin da kika aura, zai ɗauke masa hankali. Murya da ake nufi da shi al'aura, murya ne na makami, murya ne wanda yake zama very attractive, murya ne mai sanyaya rai, murya ne mai ratsa jinin jiki, murya ne mai shiga jijiyoyi, murya ne mai fitar da mace a duk yadda ta je. So a wannan yana nuna miki cewa ita ya mace dole ki gaya wa duniya cewa ke mace ce ba namiji ba ne. Wannan yake bambantawa. Shi namiji yana da authority, namiji yana da authority. Kin kawo ruwa, akwai yadda zaki present ruwan. Kin kawo abinci, akwai yadda zaki present abincin. A rayuwa kullu yaumin idan kika zo zaki magana da ɗa namiji, zaki magana, kowa ya ganki, wallahi kowa ya kika ɗauka zaki waya, ba sai an gaya ma wacce take kusa da ke cewa da miji kike magana ba, ba sai an gaya ma. Amma idan mijinki zai zama yau zaki ɗauki waya ki wa mijinki yadda zaki wa Juwairiya, ki wa malam magana, ki wa ɗan kasuwa magana, ki to ba mijinki ba ne. A ba shi da daraja a gabanki, kwata kwata ba shi da daraja a gabanki. Ya kamata ki gane wannan. Idan har muryar da zaki amfani da shi murya ne wanda garau garau murya, baki sani muryar da zaki wa yara ihu da shi a gida shine muryar da zaki wa mijin aurenki, mijin da kike so ya samu nutsuwa da ke, mijin da kike so ki samu aljanna saboda shi, mijin da kike so idan kin zo kin zana shi san cewa eh, mata ce take mun magana, ba wai namiji ba, kuma matar ma matata wanda na biya sadakinta. To kin ga wannan, kin bambanta da mata. Mun gane wannan? Ya kamata ki san wannan. Wannan majority ko da yawan mu gaskiya ba mu san wannan ba, da yawan mu ba mu san wannan ba. Za a aure da yarinya, sai ki gani tana nan a waje da saurayi, ki gama wani ma ɗaya a saurayi a waje, kina girgirda jiki, kina waye waye, sai ki zo gida, wannan muryan sai ki manta shi. Kin gama, ya zo ya aure ki, kuma ki zo ki yi shi a gida, kuma sai ki gagara.
Ki gagara. Za ki tashe shi a bacci, baki sanya zaki ki tashe shi a bacci ba. Za ki yi sallama, in zaki masa, baki sanya zaki masa sallama ba. A in zai baki kyauta, baki sanya zaki godiya ba, baki sanya zaki amfani da muryarki ba. So it's high time, mata, muryarki da zaki amfani, ba a kasuwa ki amfani da muryar ba. Ki je in zaki sai wannan muryar da zaki amfani da shi, kin zo siya abu, in "Alhaji, nawa ne wannan?" Ya ce miki ₦20 ne. A ba da Allah, ₦20 ka rage mun. Kina fito da wannan hakoran, kina fito da dimple ɗinki, idan kina very clear. Wannan namijin ki ne, ba na mai kasuwa bane. Ba mace da iya wannan ba fa. Dukkan mu mata, ban ga muku mun iya wannan. Idan kina so ki gane kin iya wannan, majority sai kina neman abu tukunna. Majority idan muna neman abu, muna amfani da wannan muryan. Sai ki ga wannan muryan muna amfani da shi domin mu samu abin da muke so mu samu, amma dai murya ne wanda ba za mu yi amfani da shi a gida ba. Mu samu riban wannan murya a gida, ba mu iya amfani da shi. So wannan ne ya kamata mu gyara, dan Allah. Muna ganewa? Muryanki, wannan secret voice ɗinki, mun gane? Secret voice ɗinki murya ne na sirri, ba ana amfani da shi bane a kasuwa. Ko ki je makaranta, malami na karanta da ki, kina wani kakkarya murya, kina wani kasa kasa da murya. Malamin ki ne a makaranta, he's not your boyfriend, ba saurayin ki bane, ba mijin ki bane. That is you know. Wannan ya kamata mu gane, ya kamata mu gane abin da za a rika, mu duka fita daga zargi. Always mu rika fita daga zargi. Ya kamata ki maintain kanki, amma sannan malam kina wani kakkarya, kina wani kamke, ba kula biya ba, ke ma macijiya ba. You must maintain that. Dole mu gyara wannan, don Allah. Mun gane wannan? Abin da zai ba mu mutunci da kima, dole mu neme shi a rayuwa. Mun gane wannan? That you should know. Murya, na faɗa, na sake na faɗa, ba na kasuwa bane. Mun gane wannan? Ba muryar malamin ki bane, murya ne na mijinki. He paid for it, shi ya biya sadakin ki, because yana so ya samu nutsuwa da ke, shi yasa yayi aure. Mun gane wannan? Ko da a ce kina da murya, kina da husky voice, kina da wasu irin murya haka, zaki iya koya. Practicing ake yi a rayuwa. Kina so ki samu aljanna, dole ki practicing. A murya kina high, murya kina high, zaki magana ki lowering voice ɗinki. Kullum na misali da wata mata a Potiskum. Na taba zuwa gidanta, na ga wani abu, ni ma na koyi karatu a wurinta. Gidanta ake sauke ni, naje Potiskum lecture, gidanta ake sauke ni. Naje sai idan tana magana, misali in tana magana da ke yanzu, misali, zaki ga can in aka kira wani waya, sai ta sauka daga kan kujera. Wallahi sai ta sauka daga kan kujera, ta koma ƙasa ta zauna, sai ta yi magana. Kina kusa da ita, baka jin me take fara. Abin duniya da ni. Ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi yafi a kirga. Sai ta bi ta ce, "Dan Allah, ni ina son tambaye ki, eh, da waye kike wannan wayan da kike sauta?" Ta ce mijinta ne, mijinta ne. Shekarar su kusan 40 da aure. In kika shiga ɗakin ta, zaki ɗauka ɗaki ne na amarya, yau yau aka kawo ta. Zaki ɗauka ɗaki ne na amarya.